Babban nan shi dogo ne, amma a taƙaice abin da yake nufi cewa wanda ya saba ma Allah subhanahu wataala a cikin waɗannan kwanaki, sannan yanzu ya tuba ga Allah subhanahu wataala, ya kamata ya yi domin Allah subhanahu wataala ya yafe mishi, ko shi kenan shi ya fita a cikin wannan layin?
Kamar yadda muka sani cewa tuba ita ce
Kenan za mu haɗa malam duk wanda suka yi ƙasa a gwiwa a cikin waɗannan kwanaka ko suka saba ma Allah subhanahu wataala, ya kamata su yi ƙoƙari su.
Na'am. Sabon Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda muka sani, wato abu ne wanda Allah subhanahu ta'ala ke ki, baya son shi, amma ya riga ya kaddarto shi ga bayi a matsayin ɗabi'a ta ɗan adam tun kafin a halicce su, a saukar da Annabi Adam a bayan ƙasa. Mala'iku sun faɗi haka cewa za a yi saƙo, ya Allah, ya akai za ka halicce su? Ibn Qayyim a cikin Miftahu Darus Sa'ada ya faɗi wata magana mai ƙayatarwa a babin cewa saɓon bayi da saukar da Annabi Adam, cewa Allah su ta'ala ghafurun rahimun ne kuma tawwabun ne. To tun da yana da waɗannan sunaye, aikin su da abinda sunayen nan suke haifarwa dole su bayyana ga halittu. To kenan mala'iku kuma ba sa wannan saɓon. Su sai aka samar da mutane domin wannan sunaye na Allah subhanahu ta'ala su ma'anarsu da aikinsu ta aiwatu gare su, ma'ana su yi zunubi a gafarta musu. Su don haka idan mutum ya san cewa ya yi sabo, ya saba wa Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan kwanakin, farko Allah subhanahu ta'ala ya umarce mu cewa kada mu yanke tsammani. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kada ku yanke tsammani daga rahmar Allah subhanahu ta'ala. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah subhanahu ta'ala yana gafarta zunubai gaba ɗaya. So farkon mataki shine nadaman da zai yi a zuciyar shi, ya san cewa lalle lalle yayi abin da bai dace ba, ya saba wa ubangijin shi, mahaliccin shi, wanda ke zubo mashi ni'imomi ba iyaka. Kullum ni'ima Allah subhanahu ta'ala yake saukan maka da ya baka numfashi, ya baka abinci ka ci kuma ka samu lafiya a cikin wannan abubuwa da dama, ni'iman iyali, ni'iman iyaye, ni'iman 'ya'ya, ba su iyaka. Su wa'annan ni'imomi da Allah subhanahu ta'ala sai kaga kuma kai gazawarka da kuma sabawarka zuwa ga mahaliccinka, wannan shi zai sa nadama ta yi girma a zuciyanka. Kuma cewa Allah subhanahu ta'ala, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa, ya cire maka isma, ya bakka khalla anka, shi yasa ka faɗa zunubi. Ko dushe Ibn Qayyim cewa mutum ya tuna wannan zai taimaka mashi wajen cin cewa lalle yana cikin hatsari, domin inda Allah subhanahu ta'ala bai bar shi ba da dabarar shi, da ba zai faɗa zunubi ba. Kenan Allah subhanahu ta'ala ya yi takhalli anka. To yi gaggawa ka koma zuwa ga matsayinka da kake da shi wajen Allah subhanahu ta'ala kafin ka aikata wannan zunubi. In ba haka ba, kullum nisa kake yi, wasu na zuwa gaba. Da kana majalisin waje kaza, yanzu a mai da kai can baya, a wuce kalaka. So wannan nadama da mutum ya yi da sanin cewa ya saba wa Allah subhanahu ta'ala, shi yasa ya zo ya tuba nasuha. Shi yasa cikin a'malu yawm Arafa shine at-tawbatun nasuha, tuba ta gaskiya da mutum zai aikata, zai yi domin ya nemi gafara Allah subhanahu ta'ala a cikin wa'annan kwanaki, da nadama da kuka akan abin da ya yi a shekara gaba ɗaya, kuma da abin da ya yi a cikin wa'annan kwanaki. Yana neman Allah subhanahu ta'ala ya kankare mashi zunuban shi gaba ɗaya. Girman tubanka da girman nadamanka da Allah subhanahu ta'ala ya gani a cikin zuciyanka shine gwargwadon girma da kankare zunuban da za a maka. Idan ban manta ba, Allah subhanahu ta'ala ya faɗi cewa abin da yake so idan mutum ya tuba, to kuma ya maye da ayyuka na gari. Illa man taba wa amana wa amila salihan. Irin waɗannan masu su tuba su yi aiki na gari, Allah ce ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Akwai wanda suka kai saboda daraja da girman tuban da suka yi ga Allah subhanahu ta'ala, ayyukan da suka yi mana zunuban za a musanya zunubin ya koma lada. An fahimta? So wannan gwargwadon girman tuba da ƙarfinta a zuciyan bawa kenan. Kada mu saba da tubar da ba nadama a ciki, kan Allah na tuba ka yafe ni. A'a, tuba wanda ke nufi shine annadamu tauba, kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, cewa nadaman ka ita ce tuba. Ma'ana Na tuba ita ce ginshiki ma, domin duk yanda mutum zai laifi, idan bai nadama ba, yana fatan gobe ma ya ƙara samun wannan dama, yana alfahari.
ita ma wani ɓangare na tuba.
Shi sai mutum ke cewa duk wanda yake farin ciki da ya duk, wato dole ne idan bawa dai bawa mumini ne, lokacin da zai aikata zunubi ya zama yana cakuɗe da baƙin ciki da damuwa na wannan zunubin.
To amma ya ce da duk lokacin da bawa ya ji cewa ya zai saba wa Allah kuma farin ciki yake da gifta da jin daɗi, ya ce to ya tambayi zuciyar shi, akwai yiwuwar ta mutu mutus.
Inna lillahi. Inna lillahi.
So kun ga kenan nadaman nan da mutum zai yi bayan ya aikata zunubi, wannan sharaɗi ne na tuba. Shi yasa malamai suke kawo shi annadamu ala ma fat.
Na'am.
Nadama ga abin da yi. Me sai sa ya nadama? Kamar yadda muka ce Allah subhanahu ta'ala ya bashi, sannan kuma ya koma yana bauta wa maƙiyin ubangijin shi. Akwai maƙiyi shaidan, wanda Allah subhanahu ta'ala ya faɗe shi cewa maƙiyi ne, kuma ya faɗa mana cewa zai karkatar da mu, kuma shi shaidan ya faɗi ga hanyoyin da zai bi ya karkatar.
Na'am. Na'am.
Yau sai ka bar Ubangijinka mai baka ni'ima, ka ji ka koma cikin rundunar wancan maƙiyin.
Subhanallah, subhanallah, wal iyadu billah.
So kaga iyakan rashin kyautatawa mutum ya aikata ta, ya koma cikin rundunar shaidan, har yana yaƙi da rundunar
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah subhanahu ta'ala.
Na'am Sheikh.
So don haka wannan yake nuna cewa mutum idan ya nadama ya tuba zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya nemi gafara Allah subhanahu ta'ala, shi kuma inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
Masha Allah, malam za mu dawo kan gafarta Allah, gafarta wa Allah sallallahu alaihi yi zunubai a cikin waɗannan kwanuka. Kana ka bayyana cewa ƙofa bata kulle ƙofa ba, ƙofa buɗe take bi idnillahi ta'ala.
Na'am.
Idan mutum ya inganta tubansa, ya koma ga Allah subhanahu ta'ala da zuciyar shi kafin ma da bakin shi, Allah zai gafarta mishi.
Na'am, na'am. Na'am.
Masu kallo, idan kun shirya kun ɗauko takarda da biro sai ku sanar da ni, sai malam ya fara ba mu laƙani na ranar Arfa, yadda za mu gudanar da ranar Arfa mu samu dacewa bi idnillahi ta'ala. Malam, mu karasa gaban neman tuba ga Allah subhanahu ta'ala.
So don haka wannan idan mutum ya aikata zunubi sawa'u a cikin kwanaki 10 da girman su, to sanin girman waɗannan kwanaki zai sa ya girmama tubar shi, ya ɗaga ta, ya ƙara wato kuzari wajen maraicewa Allah subhanahu ta'ala da kuka gaba Allah subhanahu ta'ala cewa ba wanda zai gafarta mai waɗannan zunubai.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma idan bai gafarta mashi ba ya halaka. Kamar yadda Annabi Adam yake cewa la'in
Kenan malam wajen kana faɗan kamar yadda ya kamata mutum ya nemi tuban kenan, ya tuba ɗin ya nema Allah ya gafarta.
wanda ya kamata ka mutum yawa bayan nadama mutum ya maraice cewa Allah subhanahu ta'ala yana ji cewa yayi abun da bai dace ba, yayi abun da zai jefa shi cikin halaka.
Na'am.
Kamar yadda Annabi Adam, rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Ya salam.
Allah, mun zalunci kanmu, idan baka gafarta muna ba kai mana rahama, za mu cikin mutane hasararru. To mutum ya dinga jin wannan ma'ana, kada ya ɗauki cewa idan yayi zunubi ya ce astaghfirullah an karɓa ko ba a karɓa ba dai ya wuce wurin, shi yayi gaba, ko dole a gafarta mashi.
Na'am. Ko dole ko dole ko dole a gafarta mishi. Na'am.
Kaga Annabi Adam yadda yake faɗawa cewa idan dai har gafaran nan bata zo to za a yi hasara. To kuma wannan annabin Allah subhanahu ta'ala kenan, ina ga mu?
Inna lillahi.
Idan Allah subhanahu ta'ala bai nufi mu da gafara ba, bai gafarta mu ya kankare mu zunuban ma, ya wailana. Domin aljanna nan tana nan, wuta din tana nan, siradi yana nan, ka halarto yanda za a wuce siradi da wahalar shi da waye da sauransu, yanda yake yakutan mutane yana jefa wani an taya wasu.
Subhanallah.
Su don haka mutum ya kankan da kai wajen tuba, yana jin cewa ya yi laifi mai girma. Ina maimaita wannan domin yan uwa da yawa daga cikinmu muna rena laifukan da muke yi, muna ganin cewa ba komai ba ne.
Na'am. Subhanallah.
Ko mutum ya dinga kwatanta kanshi da wasu, ya ce ai gwara mu, yana kallon wasu masu zunubin da suka fi nashi. Yau an ce maka ka kwatanta kanka da raunana ne?
Na'am.
Ai ya kamata in mutum zai kwatanta kanshi ya kwatanta shi da me? Da mutanen da suke na gaba, nagartattu, sai ya ga shi a ina yake.
Nagartattu. Na'am.
Amma kana kwatanta kanka da waɗanda suke su kai ka san raunannu ne, ko wani a duniya aka ce an saka cikin sahun raunana, kaga akwai matsala.
Subhanallah. Gaskiya ne.
So don haka ya kamata mutum ya san girman zunubin da ya yi, ya magana cewa Allah ga nadama a cikin zuciya, sannan ya yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala, sunan shi at-tawwab al-ghafur ar-rahim, yana mai neman.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.